Nan guda uku murhu, wato su da ake sa wuta ake dafa mu da muke kan murhu.
Waɗanne kenan?
Masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a. Duk a cikin su ka gaya mun waye ta matalauci ko matsiyaci. Kowane ne ka saka gungurmin ɓarawo, sai ɓarawon da aka fara yin sata tare da shi yanzu. Saboda haka zan sanar da masu haƙƙi. Na sani cewa da yawa daga cikin 'yan kasuwan ba jarinsu ba ne, jarin ɓarayi ne, shi yasa muke kiransu jakunan ɓarayi. To amma kamar nake ta faman faɗakarwa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. To daga cikin akwai na Allah, akwai kuma jakunan ɓarayi da za su yi tutsu, su yi ƙirmusisi, wanda ko kotu aka je ba ta su iya waɗancan da suka ba su ajiyar nan su zo su ce suna bin waɗannan mutane kuɗi ko su suka ba su kuɗin ba ina suka samu. To a zo a haɗu a ce duk masana'antun da ake shigo da irin waɗancan kayayyaki a zo a yi su a nan.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, a jiya akwai sanarwa da ka fitar wadda kai mata take da cewa an ɗauki hanyar koran masana'antun Najeriya daga ƙasar nan. Shin wani ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato abin da ya sa za ka yi ta ganin ko za a yi ta ganin ina ta maganganu akan abin da shafi kasuwanci da masana'antu da ma'adinai da harkokin noma da kiwo da sana'o'in hannu da kuma harkar siyasa. Daman wannan game da tsaro gama gari ne. To waɗancan abubuwa sun biyo bayan kasancewa ta wato shakundum.
Komai da ruwanka kenan.
An tsindumo ni a ciki tun ina matashi. Aka tarbiyyantar da ni a gidan mu ana kasuwanci, ana noma, ana kiwo, ana sana'o'in hannu, dukanci da sauransu. Kuma na zo na yi karatu, na zama malamin makaranta, na je na koyi duk abin da ke akwai na game da kasuwanci up to postgraduate diploma. Tun ina karatu a sauran ƙasashe har na zo ATBU na yi postgraduate akan management na business. Kuma na zo na yi aiki a kamfanin Turawan Ingila da Amurka da ake kira CFAO. Sannan bacin na yi tasiri, na yi wato duk irin abin da ke na suna a ciki, na zo na shiga harkokin Chamber of Commerce da sunan kamfanin gidanmu. Ya kasance har na zama shugaban ƙungiyar ta Chamber of Commerce ɗin, Industry, Mines and Agriculture, wato ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adinai da ayyukan noma ta jihar Kano. To, abubuwan da suka faru a gabana na gaba da canje-canjen rayuwa, in ba don Allah ya sa wato Allah yana nufi na da wani abu na alheri ba, da kowannen ma ya isa ya sa ni hankali na ya jirkita. Saboda wasu abubuwan ko mafarki ban tsammani zan iya yin na irin abin da nake gani ba. Tunda na taso ne da magabata, na gaya maka ga yadda na faru da irin su Aminu Ɗantata, su Baballe Ila, su Baba na Begu, su Isiyaka Rabiu, su ga su nan dai mutane birjik wanda yake duk su na Baba da masu da sauransu wanda yake mun cakuɗa juna. Mun yi abubuwan duk da suke buƙata, sun tabbatar da wasu abubuwa nasu ya gudana, mun wakilce su akan kowane abu da yake akwai na abin da shafa tsakanin ƙungiya da yake private organization irin tamu.
Masu zaman kansu kenan.
To ya kasance daga baya muka ganin canje-canje. Aka zo tun daga fara rusa darajar kuɗi da ciwo bashi da lalata masana'antu da rusa wutar NEPA da telecommunication da sai da jiragen sama da ita kanta hukumar wato ta Nigeria Airways ɗin ma yanzu babu ita ba sam sam. Haka Nigeria Railway da jiragen ƙasa da muka gansu birjik za su shiga kowane irin lungu da saƙo. Yau babu ma a cikin lungun ko saƙon, balle cikin birni.
Haka.
To duk irin waɗannan abubuwa aka zo babu su. Kuma da can mun faro rayuwarmu ne tun muna ƙanana, mun san da ba a ko fara haƙo mai ba a yi ba.
Haka.
Balantana a yi maganar matatan mai. Aka zo sai daga baya da aka yi duk waɗannan abubuwa, Allah ya sa aka fara haƙo man da aka yi munzalin za a riƙa fitar da shi a siyar.
Har aka yi matatun mai don mu ma mu riƙa tacewa a gida. Ya kasance duk abubuwan suna gudana yadda ya kamata. Kuma kasuwanci duk za mu je magana ce ta za mu siyo abubuwan da sai an tabbatar da ingancinsa daga ƙasar nan za mu zo mu shigo da shi. Duk abin da ka sani akwai abin da ake kira crown agents, wanda aka ɗora musu alhakin cewa duk abin da shigo da Najeriya, ko 'yan Najeriya ne ko waɗansu mutanen wata ƙasa ne, sai an tabbatar da authenticity da quality ɗinsu, wato British standard quality, sannan za a shigo da shi. To muka zo muka wayi gari, duk irin abin da muka zo muke da shi da na jima da dukanci da rini da saƙa da ƙira da sassaƙa da sauran abubuwan hannu wanda suka tallafa aka riƙe ƙasar gaba ɗaya, ake ma ake yin abubuwan da ake yi da ci gaban ƙasar, har da haƙo man da yin matatun man. To ya kasance duk waɗannan yanzu misali, tunda ina fara da grassroots.
Tun daga tushe.
Tun daga tushe. Yanzu tun kafin a haifi kakanka ka san za ka ji labarin ake yin ƙira ta baƙin ƙarfe da ta aluminium da ta gwal da ake cewa goldsmiths. Ka gane ko? Duk a Najeriya nan, musamman a cikin Kano, musamman a cikin ƙoƙo Kano birni. Duk shekarun nan wajen ɗaruruwa ko ɗari nawa da wani abu. A ce har yanzu ban fara ko da yin ludayi da cokali da fork da plate ba, sai mun shigo da su daga China ko India ko wasu ƙasashe da yake waɗansu ma tare muka fara wani abu da su na ci gaba, kamar Brazil da India, wanda muka fara yin kamfanin ƙera makamai tare da su namu a Kaduna. Yanzu suna jiragen ruwa, suna jiragen ƙasa, suna da jiragen ƙarƙashin ƙasa da ƙarƙashin ruwa, suna jiragen sama, suna da nukiliya, suna duk abin da ci gaba. Mu kuma namu amma da shi furniture industry. To, ya kasance abubuwa yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, har aka zo kan gashin marina da muka santa a Zage, unguwar da aka haife ni cikin birnin Kano, da ƙofar mata maƙociyarmu da muke cewa da ƙungiyarmu Zanzado, Zango, Zage, Ɗorayi, wanda dama a dunƙule abu ɗaya ne. Wanda sarauniya, Prime Minister ta Ingila Margaret Thatcher ta taɓa zuwa har cikin Kano, birnin Kano, aka kai ta marina a birnin Kano. Aka nuna mata yadda ake rinin, ta tambaya shekara nawa ana yin wani abu, aka gaya mata shekara ɗari kaza ko ɗari da kaza. Ta ce, "What? But no progress." Wannan baturiya ce daga Ingila. Wai aka waye gari a wannan lokacin fa daga 1999 zuwa yanzu, wai ake shigo da rinin kaya daga China. To me ake so marini ya yi? An kashe masa marina kuma ana cewa a kashe shi. Ba tare da masa abin da zai yi ba. To yanzu bacin an rusa darajar naira. Kullum ana ce dala, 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 dala. Sai ka ce ita ta halicci mutane. I kasance aka zo wutar lantarki ma babu. To idan za a ce gwamnati za ta rinƙa assasa tsadar komai da i haɗa da ita, kamar canjin kuɗi, kamar harkar mai, za a ce sai wato South Korea sun zo sun siyi mai a Najeriya, crude.
Ɗanyensa ke.
Ɗanyensa, gurɓataccensa. Su ce sun kai gurinsu sun tace, su da sansan ba su da ma'adanai irin mai. Sannan za mu je kuma Brazil mu siyo tataccen mai, bacin muna da matatun mai. Kaga wannan ai akwai lauje a cikin naɗi.
Kuma ga shi man ma yanzu a yau maganar da ake wasu wuraren dubu guda, wasu ma sama da haka suke.
To kuma koma menene? Yanzu duk wannan musifa ne da muke ciki ta tsadar abubuwa da talauci da yunwa da cutuka da cututtuka da kashe-kashe da shaye-shaye da duk abin da kake ganin cewa ya gurɓata daga tarbiyya. Bacin babu tsaron rayuka, babu na lafiya, babu na dukiya, babu na addini, babu na mutunci.
Babu na duk tarbiyyar da ka sani wacce muka san da ita da balanta ta addini irin na Musulunci. To kaga ƙarshen masifar akan wa ta ƙare? Akan al'ummar Najeriya wanda babu ruwan masu mulki a ciki. Rukunin nan guda uku, murhu, wato su da ake sa wuta ake dafa mu da muke kan murhu.
Waɗanne kenan?
Masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a. Duk a cikin su ka gaya mun waye ta matalauci ko matsiyaci. Kowane ne ka saka gungurmin ɓarawo sai ɓarawon da aka fara yin sata tare da shi yanzu. Saboda haka yanzu abin da nake so in jawo hankalin mutane, na yi maka tushiya ne da irin wancan ba don da ban taɓa faɗa ba, illa ina tunatarwa ne, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Cewa ga tushe na. Ni na taso a harkar kasuwanci ne tun da abin tun daga iyaye da kakanni har a karance, har a aikace, har a ƙungiyance, har a duniyance. Duk duniya an san Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma na jihar Kano, wacce ita ce Commercial Nerve Center ta Afirka ta Yamma. Ya kasance wato nake jawo hankalin mutane wanda da muke ganin cewa kamar waɗanda suka fara ɓuɓɓuko masana'antunsu, injinan masana'antunsu, suna fita da su wasu ƙasashe, muke ganin kamar maƙiyan ƙasar nan ne. Ashe ganin maƙiyan ƙasar ne suka dakawa ƙasar wawaso, suka ɗauke don kar a haɗa da wannan abu nasu. Saboda kaga na yi harka da masana'antu wanda nake bawa wato chemical dye stuff, abubuwan da ake rinin kaya, da irin spare parts na injinansu, da cotton lint, auduga kaɗaɗɗiya. Misali KTL, Kaduna Textile, wacce Sardauna ya assasa ta, ya kasance tun da ya mutu ba a taɓa kawo wato original spare parts ɗinta ba, a nan ake fabricating, Turawa suke fabricating. Sai daga baya da muka zo na taimaka da wannan tasirin da nake da shi na shugabancin ƙungiya na 'yan kasuwa da masu masana'antu, aka farfaɗo da masana'antar. Saboda an sa ɗan uwana, sirikina, abokina Mahmud Abubakar wanda ya yi ambassador namu a Hong Kong, ya zo ya farfaɗo da ita. Da suna tare da mahaifin Sunusi Lamido Sunusi, Aminu Ciroma Aminu, wato mahaifinsa. Ina suna da UNTL. Ya kasance shi da mahaifin Sunusi Lamido Sunusi yana executive director, shi Mahmud Abubakar yana director. Daga baya aka kalubalanci Mahmud Abubakar, aka ce ya zo ya taking care na KTL a farfaɗo da ita. Ya kasance i zo sai i tuna cewa ni ɗin nan ga tsakanin mu da shi, tun da lokacin da shi ya fara buɗe mana ofis na Hong Kong, na embassy namu na Hong Kong. Kuma sun ga da muke yi as far back as 1980s, na ɗauki delegation mu je wajen kwana 30 muna yawo a ƙarshen gabar ta ƙarshe. Wanda har da Hong Kong ɗin a ciki, da India, da China, da Japan, da sauran makamantan irinsu, tsawon kwana 30. Sai ya yi tunanin cewa zan iya zuwa in taimaka saboda a kawo 'yan kasuwa, musamman lokacin da i je bankuna neman bashin da za a farfaɗo da KTL ɗin nan, Kaduna Textile. Ya kasance aka ce ai abin da ake bin bashin KTL ba za ta iya biya ba ma, ballantana a ƙara mata waɗansu. Sai aka ce a koma gurin Mother Ministry, wacce ita ce NNDC, Northern Nigerian Development Company. Suka je suka ce su ma they are almost bankrupt, su ma a talauce suke, ba abin za su iya yi. To shine fa aka faɗo da magana kan Abdulkarim Ɗayyabu, wanda shi ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. Aka nemi ya zan samu haɗin kan 'yan kasuwa, membobi na wannan ƙungiya tawa, su zo su sa jari a ciki da sunan kamar bashi, don a samu a farfaɗo da abin za a so farfaɗowa, in so a riƙa biyan su da kaɗan kaɗan daga cikin products ɗin da za a riƙa producing. Na zo gwargwadon abin zan iya na haɗa kayan mutanen ƙasar nan. Ni ma akan kaina a jarin da nake da shi na ɗauka na danka irin abin, saboda irin tsakanin da shi kansa managing director ɗin, shi ne Mahmud Abubakar, ɗan wazirin Kano Abubakar, wanda ya mana ambassador a Hong Kong. Daga ƙarshe aka zo Na fito da waɗannan abubuwa, na shigo da abubuwan, ina kawo musu cutting length, ina kawo musu chemical dye stuff, ina kawo musu spare parts ɗin nan. Har Allah ya sa abubuwa suka yi nisa. To yau an waye gari, duk da cewa an farfaɗo da ita, ta yi tasirin da yake kusan kwatankwacin yadda take tun farko. Daga baya, daga fara zuta darajar naira ɗin nan, abubuwan ya fara diminishing, ya fara diminishing, ya ci gaba da diminishing. To yau aka zo ga shi fetur ga abin da ya zama. Ga shi duk abin da ake produce yanzu, in ka je KTL za ka ga cewa duk masana'antun, duk injinan sun zama rotten ne. Babu abin zai gyaru. Kuma yanzu inda aka samu ci gaba, ko zuwa ka ce za ka kawo kayan gyara, wannan ba za ka yi amfani da wannan injinan ba, sai dai ka kawo sababbi na zamani a yanzu. Wanda yake Allah kaɗai ya san adadin kuɗinsu, musamman da aka zo darajar naira yanzu. Tun ana cewa dala 1 naira 4, bacin da muna sayan ta sile 6 da kobo 2, in ka ba naira 1 za a baka dala 1 da rabi har da canji. Aka wayi gari yanzu ana maganar dala naira ɗaruruwa har dubbannai, har kusan 2,000. Sai da aka zo aka buga ta da ƙayar baya ɗin shine ma aka ce ta faɗi, ta dawo ƙasa da naira 1,000. Kuma gashi har yanzu mutane suna nan sun riƙe kayan sun ce sai an ci gaba da farashin da aka siyo kaya tun farko wajen da ta kai kusan naira 2,000.